Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon nan da jarumar TikTok ce, wato Murja Ibrahim Kunya, a yayin da ta rungumi sana'ar rawar gala bayan ɗaukakar da ta samu a dandalin TikTok. A kwanakin baya Murja Ibrahim Kunya ta shahara musamman ma a kafar ta TikTok, inda take yin wasu abubuwa da ba su dace ba a jihar Kano, har ma hukumar Hisba ta jihar Kano ta buƙaci Murja Ibrahim da ta gaggauta daina abin da take yi, lamarin da har sai da ya kai Murja Ibrahim Kunya gidan gyaran hali. Bayan fitowarta daga gidan gyaran hali ne kotu ta buƙaci Murja Ibrahim Kunya da ta ƙara dawowa kotu domin a ci gaba da shari'a, lamarin da ya sa Murja Ibrahim Kunya ta felle daga jihar Kano, inda ta gudu Lagos. Bayan zuwa Lagos kuma ta ƙara yin hijira ta koma Nijar, daga Nijar kuma ta ƙara tattara kayanta ta koma babban birnin tarayyar Abuja, inda daga nan ne yanzu kuma ta tsunduma sana'ar rawar gala kamar yadda kuke gani. Sai dai mutane da yawa na cewa wannan hanyar da ta bi ta yin rawar gala ai kamar karin maganar nan ne da Hausawa ke cewa idan tantabara ko kuma idan tururuwa ta zo lalacewa sai ta fara fiffike, a cewar Hausawa. Tabbas lamarin Murja sai mun tashi tsaye, mun haɗa da tsayuwar dare, kai har ma da azumin Litinin da Alhamis, domin roƙon Ubangiji Allah ya shirya mana ita, amin.